الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Asabar, 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 3 ga watan Julai shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah maɗaukin sarki ya mai sakayya da alkhairi. Wannan littafi da ke karantarwa haɗi da saitawa da fayyacewa da bayyana ma al'umma haƙiƙanin tafarkin salafiyanci, hanyar salafus salih, magabata na wannan al'umma waɗanda suke na ƙwarai da Allah maɗaukin sarki ya zaɓe su, suka marabci saukan Alkur'ani mai girma, suka bi dukkanin umarnin Alkur'ani a aikace. Allah ya kalla ya ce wannan aikin ya yi. Wannan aikin ne mala ya tattara mana a cikin wannan littafi domin mu ma mu dace in mun yi namu aikin Allah ya ce aikin ya yi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Shi yasa wannan manhaji shine kaɗai manhajin da annabi yake cewa duk wanda ya bi wani manhaji da ba shi ba to ya kaɗe. A inda ya ce Yahuda sun kasu 71, Nasara sun kasu 72, al'umman shi ce za su kasu 73, ya ce 72 duk 'yan wuta ne, ɗaya ce kaɗai 'yar aljanna. Sabai suka ce wacce ce ciki, a fayyace mana ita. Annabi ya ce wanda ni da ku muke a kanta. Wannan manhajin da annabi da sahabbai suka bi wajen aiki da alkitabu wa sunna, wannan shi kaɗai ne manhaji mai ɓullewa. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa inna khaira ma yumathilu alwasatiyya fil aqwali wal a'mali wal mu'taqadat alwasatiyyah allati jaa biha al-islam. Mala ya ce mafi alkhairin abin da za a kamanta hanya madaidaiciya wajen zance kowane iri ne, aiki kowane salon aiki ne, aƙida kowace irin aƙida ce abin ƙudurcewa, ita ce wasatiyyan da musulunci ya zo da. Wanne kenan? Shine yanda annabi ya musulunci a zamanin shi, yanda ya karantar da sahabbai, babu ɗore ɗofe na. Da a zamanin annabi, annabi bai zo da aƙidan ƙadariya ba, ba ta musulunci kwata-kwata. Shi sa kadariya bid'a ne. Annabi bai zo da aƙida na murji'a ba, bai zo da aƙida na jabariya ba, bai zo da mu'tazilanci ko jahamiyanci ba, bai zo da aƙida na rafidanci, shi'a, zagin sahabbai ba, bai zo da aƙida na asha'ira ko kullabiya ko maturidiya da duk waɗannan hayaniyan baki ɗaya ba su ne wasatiyya ba, domin ba su a zamanin annabi duka. Duk waɗannan mashirmantan sufayen gaba ɗaya ka tattara suke watsi da su bayan duniya, ba ta su ake yi ba. Jama'ar annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Annabi ya zo da addinin da Allah maɗaukin sarki yake son a yi ne, shine musulunci. Manhajin da za ka bi wannan musuluncin ne mala yake tsara ma a nan cewa shine bin magabata wajen magana da wajen aiki da wajen aƙida. In an tambaye ka me aƙidanka, sai ka ce aƙidan annabi da sahabbai. Me manhajinka, sai ka ce bin Alkur'ani da hadithi a bisa fahimtar annabi da sahabbai. Jama'a, in mun tuntunkuɗe malaman da suka gabata muka ce mu da su mu haɗu a gaban annabi don mu koya a wajen shi da shi da sahabban shi, don menene wanda muke raye da shi a yau zai zo mana da tsarin addinin da ya ci karo da na annabi kuma mu ɗauka? Ina ake irin wannan shirme?
Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ce khairu man yumathiluha, cikin al'ummomin da suka rayu a duniya kaf, waɗanda suke aikatar da wannan musulunci a bisa tsari na alwasatiyya, kuma wanda su ne firqatun najiya, kuma su ne al'umman da annabi ya yaba ya ce su ne nashi, hum ahalus sunnati wal jama'a, su ne ahalus sunna wal jama'a kadai, allazina tamathalul Islama, su ne waɗanda suke aiwatar da aikin musulunci a aikace, fi jami'i umurihim, a dukkanin al'amuransu, iktida'an bin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda tsaban koyi ga annabi, wa khulafa'ihin rashidin, da kuma koyi da khalifofin shi shiryayyu, ittiba'an lil kitabi was sunna, saboda biyayya ga alkur'ani da sunna da Allah yake cewa man yashaqiqir rasula, duk wanda ya kuskure ya saba ma fahimtan annabi da ya ma alkur'ani da sunna, min ba'di ma tabayyana lahul huda, a bayan da shiriya ga ta nan raba-raba a gaban shi, ga alkur'ani ga sunna, amma sai shi a yau ya fahimci alkur'ani da sunna saɓanin fahimtan da annabi ya masu. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi alkur'ani da hadisi amma saɓanin yanda sahabbai suka bi wannan alkur'ani a bisa fahimtan annabi, sai ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Ba fa an ce ne bai bi alkur'ani da sunna ba, manhajin bin alkur'anin da sunnan ne sai ya bi nashi, ko na malamin shi, ko na shehin shi, ko na waliyin shi, ko ma na wani tarkace ne, in dai ka saba ma na annabi to wuta za ka shiga. Jama'a, kuna gane wannan da kyau ko? Shi fa Ahlus sunna bai da ta cewa a komi. Shi yasa in bid'a suke cewa tariqatu salaf adyaq wa aslam, hanyar magabata na ƙwarai, wai hanyar annabi da sahabbai hanya ne mai kunci, amma in ka bi ta ka zauna lafiya. Wa tariqatul khalaf, hanyar yan baya kuwa, abyan wa afsah, tafi bayani da surutu da kuma baka sakewa ka yi bilimbituwa yadda ka ga dama cikin littafin Allah da sunnan annabi. Shine ƙato sai muke cewa na ma Allah ne, an magana ce fahimtar shi ne. Kun gano wannan da kyau ko? A zagi Allah in an magana ce fahimta ne, a zagi manzon Allah ce fahimta ne, wai ita fahimta fuska. Kun gano wannan da kyau ko? Kowa da abin irin nashi. Yanzu fuska na daban da na malamin nan, na malamin. Kun gano wannan da kyau ko? Wai fahimta ne, kowa na da yanda ya ga dama ya fahimci alkur'ani da sunna. To mu a aqidan mu ba haka ba ne. Dole ka fahimci alkur'ani da sunna a bisa fahimtar annabi da sahabbai. Qal ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasul wa bainar ra'ayi faqihi. Ilimi kaɗai a ce Allah ya ce, annabi ya ce, babu laifi cewan sahabbai sun ce, amma ka danganta saɓani da annabi da ra'ayin wani malamin fikihu, wauta kenan. Al'ilmu ma kana fihi qala haddasana, ilimi kaji ana cewa annabi ya ce, annabi ya ce. Wa ma siwa zaka fa waswasatu shayatini, in dai ba wannan ba to kururuwan iblis ne. Mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Malam ya ce wafka fahami salaf, kuma wannan ya zama ya daidai da fahimtar salaful umma, magabatan wannan al'umma. Fahum aulan nasi dukhulan fi hazil wasatiyya, su Ahlus sunna su ne waɗanda suka fi dacewa da cancantar a ce su ne ummatul wasatiyya, wanda Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Malai ce wa inna kulla ma'anan min ma'anil wasatiyya, domin kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin ma'anan da ake ba kalman wasatiyya, thabata li hazil umma, to ya daidai, ya cib da cib, ya dace da Ahlus sunna wal jama'a waɗanda suke bin fahimtar salaf. Fali Ahlus sunnati wal jama'a minhu al hadd al awfar, Ahlus sunna wal jama'a su ne waɗanda suka ɗibi kaso mafi gwaɓi, kaso mafi yalwa dangane da kamanceceniya da ummatul wasatiyya. In gaje ka samu sauran firak, sauran Nihal, sauran ahawa, Za ga kowanne na ƙoƙarin danganta tafiyan shi da ra'ayin shi da mazhabin shi da ɗariƙan shi da cewa ita ce wasatiyya. Kuna gane wannan da kyau ko? Ƙoƙari ne ake ta ƙoƙarin yin haka, amma ba haka ba ne. Ahlus sunna wal jama'a waɗanda ke bin nassi ala fahmi salafil umma su ne wanda wannan suna ya gazgantu a kansu. Mala ce wannan sibil a'ala, kuma su ne wanda suka ɗebe kaso mafi ƙoli-ƙoli da cewa su suke kan wannan tafarki na ƙwarai, su ne masu shaidan annabawa da al'ummomin annabawan a ranar kiyama. Haka Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa ma zaka illa li annahum al'ammuzajul a'ala lil umma allati ja'ala Allahu ummatan wasata. Ba komai yasa Ahlus sunna wal jama'a suka zama su ne waɗanda za a misalta su da alwasatiyya ba, sai dan kasantuwansu su ne suka bayyana misali ƙarara na al'umman da Allah maɗaukin sarki ya zaɓe su suka zama su ne al'umma 'yan tsaka-tsakiya. Malam, duk lokacin da ka karkata ga wani ɓangare ko, to ba ka taɓa zama adali, sai dai a sa ka cikin abokan hamayya ai. To su al'umman annabi, to su suna tsakiya ne fa. Kun gano wannan da kyau ko? Bainal umma wa anbiya'uha. Kun gano wannan? Annabawa za su ce sun isar, waɗannan za su Musa su ce ba isar masu ba. Allah ce fala nas'alanna alladina ursila ilaihim wala nas'alannal mursalina. Za mu tambayi waɗanda aka aika ma manzanni, kuma za mu tambayi annabawan da muka aika. Ku an isar maku da saƙon Allah? Za su ce ma ja'ana min nabiyyin wala nazir, ba wanda ya zo mana, ƙarya suke yi. To shine za a zo da al'umman annabi fa a ce ku yi shaida. To yanzu kalli duk waɗannan firak adalla, wanne ne daga cikinsu ya kama da ya zama adalin da annabi zai ce zo kai shaida na? Waye? Me zagan mai sahabbai? Me zagan mai mata? Wanda ya canza alkur'ani? Wanda ya musa siffofin Allah? Wanda yake zagin annabi cewa zai taka shi? Wanda ya zo da abin da ya fi alkur'ani? Wane ne a ciki? Ko wanda yake kashe musulmi da sunan addini? Wane ne a ciki wanda annabi zai kira shi ya ce zo kai shaida? Kowane ɗaya daga cikin wannan miyagun ayyukan da waɗancan 'yan bidan suke aikatawa, babu ɗayan da hadisi ko alkur'ani bai tar da Allah wadai da wannan ɗabi'an ba. Dan duk wanda ya siffantu da wannan siffa na 'yan bid'a ma a ranar kiyama cikin waɗancan sahun zai tashi. Domin ana buɗe kiyama za a ce wamtazil yauma ayyuhal mujrimuna, matsiyata kowa ya kama wajen shi. Ana fahimtar wannan? Shi yasa kowa ya kalli abin da yake yi. Kar a zo ran tashin alkiyama kana kallon annabi ya bi can, kai kuma ga mala'iku sun yi nan da kai. Wallahi ka ce baka san inda za a kai ka ba, wuta za a kai ka. Me dalili? Ka bi addinin da ba na annabi ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Za mu saurara a nan sai Allah ya kai mu karatu a gobe. Mu tashi daga inda mu kwana muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.